A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. Yan uwa, kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun zo muku da wani sabon haɗi wanda yake na gargajiya ko kuma na mahalba ko kuma na kaka da kakanni, wanda kowa zai iya haɗa a cikin gidansa. Wannan haɗin yana maganin basir, yana wulaƙanta basir, yayi kaca-kaca da basir, ya ƙona basir. Sannan in namiji ne ma kuma ya ƙara mai ƙwarin gaba, in mace ce kuma ya ƙara mata ni'ima, ya gyara mata gabanta da yardar Allah subhanahu wataala. To kafin mu ci gaba dai, kar dai ku mance da yi mana subscribe idan wannan ne farkon shigowar ku. Sannan kuma ku riƙa yi mana liking saboda yana ƙara a account ɗin ya riƙa yin bidiyon suna yin gaba dandana in kuna mana liking, sannan kuma kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa duk da haka kuma a yi comment duka dai da sauransu a yi share. To farko abin da zaka nema a cikin wannan haɗi shine gashin na farko zaka nemi sabara. Za a nemi sabara, idan aka nemi sabara sai a ajiye mana ita gefe wanda kuke gani sabara ce. Bayan an riga an nemi sabara kuma wannan da kuke gani a farar ƙirya ce. Wannan farar ƙirya ce, sassaƙen farar ƙirya ne gashi nan aka maida shi gari. Shi ma idan aka nemi farar ƙirya ko kuma kowace irin ƙirya ma tana yi. To idan aka nemi farar ƙirya sai a ajiye shi gefe guda. Idan aka ajiye shi gefe guda kuma wanda za mu nema a gaba shine sai a nemi hannu ko kuma mu ce ararraɓi. Hannu ko kuma ararraɓi. Yauwa idan aka nemi ƙirya, yauwa farar ƙirya ko kuma jar ƙirya ce ko ma baƙa ce, akwai wata za ka ganta mai duhu ce. To idan aka neme ta dai sai mu ajiye, to sai mu nemi ararraɓi ko kuma mu ce mai hannu. Kun gan shi nan gurin. Saboda me? Saboda shi za ku ji yana ƙamshi. Ko da ka je sayayya, sayan garurrukan, to za ka iya bambance su da idonka ma da kanka saboda shi dai hannu ƙamshi ma dai yake yi. Yana yin ƙamshi za ku ji shi sosai kuma yana maganin zafi kuma yana maganin basir ko da shi shi kaɗai. A yadda aka haɗa a cikin waɗannan haɗin da aka yi guda biyar ne za a kawo, dukansu kowanne zai iya yin magani na basir. Yana magance basir da maiƙo da zafi da dai sauransu ɗan Kano ma. To amma shi ne aka haɗa su duka domin ya ƙona basir ɗin gabaki ɗaya ma. Gabaki ɗaya kwata-kwata in mai tsiro ne ya daina fitowa. In ma mai fitar baya ne shi ma ya daina fitowa. To da dai sauransu. To bayan an nemi wannan kuma sai a ajiye su gefe guda, an nemi sabara, an nemi hannu, yanzu kuma sai a nemi taura. Sai a nemi mi? Taura. Wannan da kuke gani taura ce. Bayan an riga da an nemi taura, yauwa shi ma ya kasance a dake take, yauwa kamar yadda kuke gani. Bayan an nemi taura sai a ajiye gefe guda. Yauwa sai ya kasance mai gari kamar yadda kuke ganinsa insha Allahu. Idan aka neme shi haka to sai a ajiye shi gefe guda kuma na gaba abin da za mu nema sai mu nemi sunamaki. Ana sayar da ita a kowane Islamic chemist. Da an ce sunamaki za a iya baka ita ko a baka a ganyenta ko kuma a baka a garinta haka. To wannan garinta ne bayan mun riga mun daka shi ne nan gurin shi ne muka ce bari mu kawo shi a ciki. Ita kanta sunamaki tana magani basir ita kanta ita kaɗai kawai. To dukansu waɗannan abubuwan da aka kawo dai alaƙalla kowanne dai yana maganin basir. Duka kowanne to an tsatsakuro ne kun ga kenan za a zo a yi haɗi don a haɗawa shi wannan basir ɗin tashin hankali da bala'i don ya bar ma jikin gabaki ɗaya. Alhamdulillah kar mutum ya ji na ce tashin hankali ko kuma ko bala'i akan basir ɗin kenan. Kai ba abin da zai maka, ba abin da zai faru da wanda ya sha wannan. To ga su nan dai kamar yadda kuke gani duka an zo an harhaɗe su, ga su nan kowanne kamar shi daban-daban in kuka lura. Saboda haka kar dai ku mance da yi mana subscribe da yin liking don ku ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin wannan shiri. To mu je fagen yadda za a yi a haɗa shi mu ga to yaya ne za a sha shi wannan magani na basir. Na farko dai za mu kawo abin da za mu haɗa, sai mu ɗebo teaspoon na garin sunamaki kamar yadda kuke gani. Idan muka ɗebo shi sai mu ɗauko teaspoon na ƙirya. Yauwa teaspoon na ƙirya ne muka zuba, bayan mun zuba teaspoon na ƙirya sai mu ɗauko na sabara, kun ga da bambanci sabara ta fi duhu sai a zuba sabara. Bayan an riga an zuba sabara sai mu ɗauko hannu, za ku gan shi gashi nan za ku ga bai niƙu ba sosai ma. Yauwa akwai kamar su gata nan ta fita gabaki ɗaya, daga ƙarshe kuma sai mu ɗauko na taura sai mu haɗe su gabaki ɗaya. Idan laushin ya yi mana haka, ma'ana muna ganin za mu iya shan shi a haka da laushinsa da haka ɗinsa, to fa lillahi alhamdu za mu iya yin amfani da shi. Idan mun riga mun cakuɗe shi gabaki ɗaya an haɗe shi to za mu iya yin amfani da shi a haka. Idan kuma muka ga ba za mu iya yin amfani da haka ba, laushin bai mana ba, za mu iya ɗauko rariya ko kuma wani abu wanda zai iya zazzage mana shi sai mu ƙara rage shi domin ya yi laushi. To kamar yadda kuke gani gashi mun ɗauko strainer, ma'ana mun ɗauko rariya kuma za mu zazzage shi a ciki domin ya daɗa yin laushi domin ya yi daɗin sha.
To haka za a ɗan tankaɗa shi a cikin wannan guri, sai a zazzage shi. Bayan an riga da an zazzage shi, yauwa, kamar kun gani gashi, kun ga abin da muka rage a cikin, kun ga ya kuma ya ƙara laushi kenan. To yadda ake yin kuma amfani da shi, ana sha ne a rana sau uku ake sha a rana, cokali ɗaya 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 sau uku, amma bayan cin abinci. Kamar wannan da zan kwatanta muku yanzu, teaspoon ne kamar guda biyu zan zuba misali gashi, yauwa. Na zuba teaspoon guda biyu kamar yadda kuke gani. To kuma kafin nan in ana so yayi daɗin sha, sai a zuba mai ruwa kaɗan ɗan madaidaici, sai a dama shi. Shi maganin kansa tukun kafin a zuba masa, irin ana shan shi ne da nono haka, ko inda yankin da ake da fura ne ana shan shi da fura, ko kuma da yogurt ko da madara, duka ko da mene ne ana sha shi dan dai ya samu shiga dai. Inda a haka dai ba zai shawu ba, baya da daɗi sosai. Kun san magani dai ai ba daɗi. To sai a dama shi haka, a ɗan zuba masa ruwa, da sannan daga baya in za a zuba nonon sai a zuba nonon, ko kuma fura ko kuma kunu ko kuma wani abu makamancin irin haka wanda yake mai ruwa, liquid, wanda za a iya sha. To alhamdulillahi, wannan maganin basir ne mai kyau sosai wanda in namiji ne yana ƙara mai ƙwarin gaba sosai. Bayan ya zazzage ma basir, ya ƙona ma basir, ya wulaƙanta basir, to kuma zai ƙara ma ƙwarin gaba in namiji ne da kuzari. Idan zafi ne sanadiyar tattarewar gabanka ko kuma babu jijiyoyi duk sun ja baya, gabanka jijiyoyin su za su dawo, zai girma sosai kamar yadda ya cancanta. In mace ce ma kuma haka, in ba ta jin daɗi lokacin saduwa, babu ma'ana babu ni'ima, to insha Allahu jikinta zai dawo, ni'imarta za ta dawo. To kar dai ku mance da yi mana liking da kuma yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗora irin wannan magunguna masu sauƙin yi, da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala zai shigo. Saboda haka muna godiya da tsaya da kuke kuna kallon mu da kuma subscribe namu da kuke. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode da liking. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.